Allah ka shiryar da mu. Daga nan sai ma'auna. To shi ya jawo ma kanshi tsiya da kanshi. Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض، إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف دخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع نمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda da amincewarsa da yardarsa ya raya mu zuwa wannan shekara, ainihin watan ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, a kuma wannan shekara wanda ta dace da ainihin shekaran Bature kenan, za mu ce shekara 2023, wanda shine kuma Allah ya taimake mu ya kawo mana babban malamin wanda ya saba yi mana tafsir kamar yadda ya gabata a shekara ta wuce, don gudanar da ainihin wannan tafsir din na wannan shekara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi wa malam jagora, Allah madaukakin sarki ya dora shi akan daidai, Allah ya tsare shi daga kurakurai da bayan harshe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kara malam fahimta da basira. Mu kuma abin da za a karantar da mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu yi amfani da shi kuma ya ɗauka darajar mu dalilin wannan. Yan uwa, kamar yadda muka sani, watan yau muna ƙarshen watan Sha'aban kenan, wanda daga shi kuma muna sa ran insha Allah shiga cikin watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai darajoji, watan rahama, watan jinkai, watan da ake fuskantar shi da ayyuka na alkhairi kamar yadda magabata suke yi, suna ta roƙon Allah kafin Allah madaukakin sarki kasu wannan lokacin, suna roƙon Allah ya kasu watan Ramadana. Haka kuma mu ma muna irin wannan aiki din, muna roƙon Allah ya kama wannan. To muna gode wa Allah da ya kama lokacin. Sannan yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan wata kamar yadda na faɗa wata ne mai albarka wanda ainihin ake ninninka ayyuka na ƙwarai a cikinsu, kuma watan da ake tsare ainihin watan kangararrun shaidanu. Sannan Allah madaukakin sarki yakan buɗe ƙofofin aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane dare na wannan wata din, watan Allah madaukakin sarki yana da ainihin watan waɗanda yake yanta daga cikin watan daga barin shiga wuta, watan wajen kusan a ce sittu mi'ati atiqin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa misali. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kamar a cikin wannan wata din, wata rana an ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amin har sau uku, wanda aka tambaye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril, wanda shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, kamar yadda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuma shugaban halittu, shi mala'ika Jibril na yin addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ansawa. Daga cikin addu'o'in mala'ika Jibril da yayi cewa watan duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya raya shi har wata Ramadana ya zo, kuma a cikin wannan wata din bai iya wani aiki na alkhairi ba wanda Allah zai gafarta masa, to Allah ne saka daga rahaman Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, ma'ana Allah ya ansa wannan addu'a din. To yan uwa, da dangane da wannan akwai buƙatar mu yawaita addu'a. Kasan nan tana buƙatar addu'a ƙwarai din gaske daga gare mu. Watan Allah ya zauna da ƙasar lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali da aminci. Sannan daga ƙarshe yan uwa, kama manta da dan uwan Malam Ahmad Sirash, mu sanya cikin addu'a, yana cikin jarabawa ƙwarai din gaske, da shi da sauran yan uwa musulmi wanda suke cikin wani hali na damuwa. Mu yi roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya ba su mafita, mu kuma Allah ya kare mu. A ƙarshe muna wa malam addu'a da ainihin watan fatan alkhairi na Allah ya sa a yi wannan karatu lafiya kuma a gama lafiya. Allah madaukakin sarki kuma ya ansa duk abin da za mu yi a cikin wannan watan da sauran ma ayyukan na alkhairi a sauran watanni gaba ɗaya. Ina wannan magana a madadin shugaba kamar yadda ya ce mu wakilce shi. To wannan shine abin da muke na gabatarwa dangane da ainihin karatun malam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh, masha Allah, alhamdulillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa muka sake dawowa ga wannan shekara da za a kuma buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Kuma muna roƙon shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da ya mana jagoranci, ya mana gamdakatar kuma dacewa da abin da ya tattala na alkhairi a cikin wannan wata na mai alfarma da zai shigo. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata, kuma Allah ya ba mu ikon aikata abubuwan da za su kai mu ga gidan rahama a cikin wannan wata. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a fara ‘yantawa a cikin wannan wata daga shigowansa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu abubuwan da za mu aikata na alkhairi a cikin wannan wata. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya bayan wucewar watan Ramadan na bara ya zuwa bana ɗin nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya shafa kurakuransu, ya sada su da kyawawan ayyukan da suka aikata. Kuma ɗan uwa da sauran bayan Allah da suke hannun waɗannan miyagun mutane, ɗan uwa Ahmad Suraj wanda yake a halin yanzu a hannunsu, muna roƙon Allah ya kuɓutar da shi, da shi da waɗanda aka kama su tare, muna roƙon Allah ya ba su mafita daga gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kawo hanya mafi sauƙi da zai fita, za su fita daga cikin wannan ƙangi da suka shiga. Mun kuma Allah shi kare mu daga faɗawa cikin irin wannan yanayi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan wata da alfarma da zai shigo, idan Allah ya kai mu cikinsa, Allah ya sa wato muna cikin wanda za a ba tukuicin aljanna sakamakon aikin da za mu aikata a wannan. To, kamar yadda muka sani, bara cikin ikon Allah, ikon samu aje karatu ne a aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura. Kuma bana izinin Allah za mu fara karatu daga aya ta 32 domin mu dora daga inda muka tsaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa min ayatihi al-jawari ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن
Ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, addalatu ala lutfihi bi ibadihi, ayoyin Allah da suke nuni akan wato tausaya wa bayinsa, shine aljawar fil bahr, wato akwai jiragen ruwa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama mai amfani da su domin mu samu sauƙi a wajen rayuwa, wanda suke gudana a cikin kogi da tekuna. Wannan rahama ce ta Allah da yake wa bayansa, domin jiragen ruwa suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen taimakawa zirga-zirgar wato kayayyaki daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga wata nahiya zuwa wata nahiya, domin babu wani abin da zai iya ɗaukar kaya mai yawa da ya fi na jiragen ruwa. Jirgin ƙasa da kake gani a ɗaukar kaya, to kayan da yake ɗauka aka haɗa shi da abin da jirgin ruwa ke ɗauka, sai ka ga ba wani kaya wanda yake ɗauka. Haka nan ma jirgin sama, duk irin kayan da kaga jirgin sama na ɗauka, don ka kwatanta shi da kayan da jirgin ruwa ke ɗauka, ba su kai ko ina ba. Hasali ma akwai jiragen ruwan da suke a saman jirgin ruwan akwai filayen jirgin sama, wanda jirgin sama guda 100 sai su sauka akan jirgin sama a jirgin ruwan, su gama gudunsu su dawo su fakin a kan wannan jirgin ruwan. Don haka dai a duniya babu abin da ke ɗaukar kaya ya kai shi wata nahiya cikin sauƙi kamar jirgin ruwa. Duk yawancin odar da ake yi na manya-manyan kayayyaki da motoci, ta jiragen ruwa ake ɗauko su. Wannan yana gwada maka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi luɗufi ne ga bayinsa domin su samu sauƙin wato ɗaukar waɗannan kayayyaki daga wata nahiya zuwa wata nahiya. To Allah, mun gode maka. Shi wannan jiragen ruwan ma Allah ya ce kal a'lam, wani jirgin ruwa idan ka gan shi kai ka ce wani tsauni ne, kai ka ce wani dutse ne. Daga nesa idan ka hango za ka ɗauka dutse ne kake kusanta zuwa gare shi, sai ka matsa sai ka gane a cikin jirgin ruwa ne, saboda irin kayan da yake ɗauke da shi da kuma bisan sa. To wannan Allah ya faɗa mana ne mu gane cewa aya ce da take da ƙarfi daga wajen Allah subhanahu wataala, da ya gwada mana cewa lallai Allah yana tausaya wa bayansa. Mun gode. Allah ya ce in ya sha, in Allah ya so, yuskinin riha, wannan jiragen ruwan mafi yawan suna amfani da iska ne, iska da take tura su su tafiya a cikin ruwa. To in Allah ya so ya ce sai ya tsaye da iska, fayadlalna rawakida, sai ya zamanto jiragen ruwan sun tsaya a wuri ɗaya cak, ba sa tafiya. In ma kana tunanin akwai wani inji da ake sa ma jirgin ya riƙa tura shi na tafiya, in Allah ya so sai injin ya daina motsawa, ko kuma yana turawa amma baya tafiya. Amma cikin sauƙaƙawan Allah ga bayinsa domin su samu damar zirga-zirga da ɗaukan kayayyakinsu daga wata nahiya zuwa wata nahiya, in aka sa injin sai ga injin ya tura kaya sun tafi. Kuma ko da iska tana yin yamma ne, sai kaga jirgi shi kuma ya taho gabas, ba ruwan shi da wannan iska, yana keta iska yana tafiya. Kuma ba dole sai inda ruwan ke gudana ba, idan ruwa yana yin gabas kuma jirgi sai ka gan shi kuma shi ya keta ruwan ya tafi yamma, saboda liɗifin Allah da ikon shi. Inda magudanar ruwan kawai ake bi, da dole sai jirage su riƙa tsayawa sai inda ruwan ya kaɗa sannan su riƙa tafiya ta wurin. Da igiyar ruwan da ke ciki da duk abin da yadda ruwan ke motsawa da yadda iska take motsawa, amma sai Allah ya ba mu hikimar da za mu iya tuƙa jiragen ruwan mu keta wayan abubuwa saboda liɗifinsa ta tausasawansa gare mu, domin mu gane cewa ya yi mana wata gudunmawa a gurin da ni'ima.
Sai mu gode mashi, mu ƙara bauta masa wanda ya kamata. Allah, muna godiya ga wannan ni'ima da ke mana. Allah subhanahu wataala ya ce inda ya so da sai bar zamo jirgin ya tsaya ala zaharihi, a saman ruwa, bai tafiya ko ina, sai dai a cire kayan daga inda aka ɗora su. Amma Allah bai mana haka ba. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin irin wannan abubuwa na ni'ima da Allah ya samu mana mu bayi, da ayatu, Allah ya ce wallahi akwai ayoyi, akwai alamomi ga wane? Da kulli sabarin shakur, ga dukkan mai haƙuri mai kuma gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato shine mumini wanda zai zamanto cewa yana ciki ina da haƙuri, ya sabiru fi shiddati, zai riƙa yin haƙuri idan tsanani ya zo, wa yashkuru, kuma ya gode ma Allah fi raha, idan yalwa ta zo, li ma'rifatihi, domin sanin sa anna kullu zalika min lutfi rabbihi bihi. Mai haƙuri shine yake gode ma Allah yayin da ya samu yalwa, sannan kuma ya yi haƙuri yayin da ya shiga cikin damuwa. Allah ya sa mana cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aw yubiquhunna, in kuma Allah ya so, wato sai ya wato don kwafar da jiragen ruwan bima kasabu, bisa abin da masu tuka jirgin ruwan suka aikata na laifi, a dulmiyar da shi. Jirgin ruwa abu ne wanda inda za a samu huda ƙarama daga cikin wannan ƙarƙashin jirgin ruwa, ruwa na shigowa, to wannan jirgin ruwa dole dulmiyewa zai yi a ciki. Amma sai ka ga wani cikin ikon Allah, jirgin ya ɗauki kaya masu yawan gaske, amma bai nutse ba cikin ruwa. Kafin ma a samu haɗari na jirgin ruwa ya nutse saboda kayan da ya ɗauko, sai a daɗe. Cikin sauƙi ake tafiya da sauƙin Allah. Wanda bai taɓa zuwa ya ga inda jiragen ruwa suke, su ne ko zai tsaya yana mamaki irin wannan, ko kuma bai ma ba zai gane irin yadda da Allah ke da shi a ciki ba. Amma ran da Allah ya sa ka ziyarci wuraren da jiragen ruwa suke hidima a kan ruwa, za ka ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da irin ni'imar da ya mana da muke amfani da wannan jiragen ruwa. Jirgin ruwa wanda ya kai kamar masallacin nan, in ka gan shi a saman ruwa kamar masallacin nan, to ɗan ƙarami ne, ƙarami ne wannan jirgin ruwa. Akwai wanda suka fi shi. Akwai jiragen ruwa da ba su zuwa Tinka, kamar a nan Lagos akwai jiragen ruwan da ba su zuwa bakin gaba a Tinka Island. In ka je can Seaport da Port Harcourt, inda bakin gaba inda ruwa ke zuwa, jirgi ke zuwa ya kara, akwai jiragen da ba su iya zuwa nan wurin. Nan ya musu tudu, za su kafe. Sai dai a ɗauki wasu jiragen ruwan su tafi can tsakiya inda teku take, nan zai fake a riƙa lodo kayan ana tuma da shi saboda girman shi. Wanda kaga ya zo bakin gaba nan ya faka, ƙarami ne. To irin shi ne wanda suke fakawa bakin gaban nan. Wani idan ya gama sauke kaya, domin ana sauke kayan shi ne yana ƙara fitowa daga cikin ruwa, ana sauke kayan shi na ƙara fitowa daga cikin ruwa, saboda dama nauyi ne ya sa shi ya shige cikin ruwa. Amma ana ƙara sauke kaya yana fitowa, yana fitowa, yana fitowa. Idan aka gama sauke kaya, akwai wanda sai ya fi tsawon masallacin nan, sai ka ɗaga idon ka za ka kalli shi san saman shi. Amma da sauran kuma duka cikin ƙasa, cikin ruwa ne. Wannan gaskiya ba ƙaramin taimako ba ne daga Allah subhanahu wataala da ya mana wannan. Allah in ya so duk sai ya kifar da shi da dukiyar da take ciki da mutanen da suke ciki duka, sai su lume a ciki. Amma Allah subhanahu wataala ya ƙyale, duk da laifin da masu tuka jirgin suke yi, sai Allah ya ƙyale, suna zuwa suna biyan buƙatar sai da suke so. Allah ya ce waya afu an kasir, Allah na afuwa da yawa daga cikin abubuwan da mutane suke aikatawa na laifi. Don haka nan ma shi yasa aka yi nutsar da jiragen ruwan. Inda Allah na kallon laifukan da ake aikatawa, da duk jirgin ruwan da aka shiga sai ya kife saboda laifin da aka aikata. Amma Allah haka yake kyalewa, a tafi a soke kaya.
Wasu ma a cikin jiragen ruwan suke ɓanna, duk ba za a rasa wanda za su ma iya zinace-zinace a cikin jirgin ruwan ba, saboda akwai ɗakuna kamar gari ne fa a ciki, har akwai kasuwa. To an ce maka ma akwai filin jirgin sama. Don haka Allah, mun gode maka yadda kake mana afuwa da laifukan da muke aikata maka. Allah ya ce waya alamu waya alaman ladina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Allah subhanahu wataala ya ce wa'inda suke jayayya da ayoyinmu sun sani, suna sane gashi suna jayayya da ayoyin Allah, kuma sun sani cewa lalle ma lahum min mahis, ba su da inda za su koye ma Allah, su gudu su koye ma Allah subhanahu wataala. Ka yi laifi, ka yi jayayya da ayoyin Allah, amma kuma wajen Allah za ka koma, ba ka iya guduwa masa. Bayan duk ka gama saba masa, kuma arzikinsa za ka ci, za ka rayuwa da ni'imar da ya samar da ita a bayan ƙasa, ka yi amfani da ita. Kuma ba ka iya guduwa ka tafi wani guri inda ba na Allah za ka tafi ba. In ka shiga ruwan ma, a wajen Allah ka je. In daga ruwan ne kai laifi ka dawo tudu, wajen Allah ka zo, mutuwa za ta same ka a gurin. In ma ka tashi a saman jirgin sama, ka gama tashin ka, za ka sauko ƙasa, wajen Allah za ka je. Ko ina ne za ka je, ba ka iya guduwa ma mutuwa, ba ka iya guduwa ma al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka me ya kamata mu yi? Sai mu dawo kuma mu ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kamata mu bauta masa. Sai Allah ya ce:
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fama utitum min shay'in. Allah ya ce dukkan abin da aka baku, ana magana da mu'minai, duk wani abin da aka baku min shay'in, na wani abu daga cikin ayoyin Allah da ni'imarsa a nan duniya, to mu sani Allah ya ce fa mata'ul hayatid duniya, wannan rayuwar duniya ne kawai wanda jin daɗinsa ɗan kaɗan ne. Duk abin da za a baka na dukiya ne ko na ‘ya'ya ne ko na wani matsayi ne ko na wani mulki ne, to dukkan shi dai ɗan jin daɗin rayuwar duniya ce. Kuma dama rayuwar duniya jin daɗinta ɗan kaɗan ne, haɗama take da rashin jin daɗi. Babu wata rayuwar duniyar da za ka yi ta a ce cikinta babu rashin jin daɗi a cikinta, babu ita. Don haka Allah yake cewa tunda haka ne, wa ma inda lahi, abin da yake wajen Allah, min thawabin, na lada, khairun, shi yafi alkhairi a gare mu mu nema, ba wannan jin daɗin duniya ba mai karewa. Allah na ba mu shawara ne, ko da za mu nemi duniya mu samu, to in ka gama samun ta dai ɗan jin daɗin ɗan ƙalilan ne, ɗan shekarun ba su da yawa. Duk ga mu nan muna zazzaune a nan, wasu a cikin nan sun yi shekara 60, wasu sun yi 70, wasu sun yi 50, wani 40. Amma a cikin shekaru wanda ya 40 ɗin nan, in ka tambaye shi wani abu ya samu na jin daɗi wanda ya more a cikin shekara 40 ɗin nan, ƙarshe dai zai gaya maka cewa shi dai har yanzu bai riga ya samu biyan buƙatar nashi ba. Ya je ji daɗi ya more a cikin shekara 40 ɗin da aka bashi aro, har yanzu bai samu shekara 4 na jin daɗi. Aka tace jin daɗinsa na bai wuce na shekara 4 ba, sauran shekara 36 ɗin a cikin wayayi, a cikin wayayi su. Haka mai shekara 50 a cikin mu, tambaye ka shekara 50 ɗin nan, shekara nawa ne ka ji daɗi, jin daɗi wanda ka ci ka more?
Kila ba zai wuce na shekara 5 ba ko na shekara 10. Shekara 40 ɗin wahala ce. Haka mai shekara 60 ɗin, da wuya ka samu wani daga cikinmu wanda zai ce rabin shekarun da ya yi ɗin nan gaba ɗaya su cikin daɗi ya yi su. Rabin shekarun da ya yi cikin daɗi ya yi su. In ma ba a sa'a ba, wallahi wani zai ce maka shi ma za ta tattara daɗin da ya ji kila da wuya ya wuce na shekarar. To kaga rayuwar duniya kenan take tare da wannan. Kuma ko da ka mallaki abin da kike gani ka mallaka, yawancin mu yanzu wasu daga cikin da sun mallaki gidaje nasu. To da ya ka samu gidan? Ka koma baya kai tunani, da ya ka samu gidan? Kila fa sai da kai zufa ma sannan ka samu gidan. Wajen gina shi ma kila sai da kai zufa wajen gina shi. Kila gidan ƙasa ne ka rufe, kila ba ka samu damar yin kwano ba. In ka yi kwano ma kila iska ya taɓa taɓa ka. Matsaloli ne ga san daban-daban a cikin rayuwa haka suke. To kuma me yasa muka rudu? Wannan duniya ita ce muka ta samu ke so mu samu ko ta wani irin hali. Bayan kuma Allah ya ce wanda yake abin da ke wajen Allah kai shi fa alkhairi. Allah da kanshi fa ya halicce ka, ya ba da wancan na jin daɗin duniya, ya kuma ce ya ware da lahira, kuma sai ya ce maka wa ma inda Allah khairu, abin da ke wajen Allah fa shi ya zama alheri, shi ya fi kamata mu nema, mu dage wajen neman shi. Ya kamata mu ji shawarar da Allah ya ba mu, mu dage wajen neman lahira, abin da ke wajen Allah. Yanzu duk wanda ya ciki shekarun da kai, idan kai shekara 40 kamar da muka ambata, a cikin shekara 40 ɗin nan naka, a ce ka samu sa'a a cikin shekara 40 ɗin nan naka, tun da ka balaga ba ɗauka shekara 15, tun daga lokacin cikin 40 saura shekara 25, duk ka aiwace su da aikin alkhairi. To shi kenan kai ka ci riba, ka ci riba shekara 25 ɗinka da kan riga ka balaga, salloli ba sa wuce ka, azumi ba ya wuce ka, ayyukan alkhairi ba su wuce ka, to kai ne ka ci riba, ko da ba ka tara kokobo, kuma ko da har yanzu baka samu gidan da kake zaune a ciki ba, kana zaune a gidan haya ne, ba ka da matsala wajen Ubangijinka. Wannan dan wahala ne dan kaɗan, ana gamawa Allah ya riga ya karɓi aikinka, dan tashi alƙiyama za ma ka gane cewa ba ma ka taɓa shiga wata wahala ba, ko ta minti ɗaya ma baka shiga ba. Dan tashi alƙiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan wuya a wannan duniyar, ya fi kowa shan wahala daga labaita da wahala. Idan aka koma shi a cikin ni'ima saƙon ɗaya a cikin ni'ima, aka tambaye shi wai ya labarin duniya da sha wuya, zai ce wallahi da ɗaya ma ya ma manta da wannan malamin shi, ya manta da wannan. Saboda mene? Ya riga shi cikin ni'imar da ba ta ƙare, ba irin ta wannan duniyar ba. Ni'imar duniya mai matsala, kana cikin jin daɗin za ta kubuce maka, kamar kana tsotson mangwaro ne ya kubuce. Yawancin mangwaron da ke faɗuwa daga hannun mutum ya kubuce ya fi daɗi. In ya riga ya kubuce, sai ka gane cewa a ce lokacin da ya ma kake cikin jin daɗin shi, yanzu kuma ya tsulle ya faɗi ƙasa. To haka rayuwar duniya take. Amma ta lahira kuwa shi kenan, ba magana kuma a dawo baya. To haka nan kuma da za a samu wanda ya ji daɗi tun daga farkon rayuwarsa har mutuwarsa cikin jin daɗi yake, babu wahala ko kaɗai ko alama a ciki. To shi kuma da zai shiga cikin wahala na tashin alƙiyama, to shi ma ya tambaye shi daɗin da ya zai ce wallahi ya manta da shi, bai ma taɓa jin daɗi da shi. Idan haka Allah ya ba mu shawara, ya ce abin da ke wajen Allah na alkhairi na lada shi ya fi alkhairi, wa abqa kuma shi ya fi wanzuwa, shi ne wanda baya ƙare. Lillazina amanu, kuma suka imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka zamanto masu tawakkali ga ubangijinsu. Allah ya sa muna cikin irin wa'annan bayan Allah, mu zamanto mun zaɓi alherin lahira fiye da na duniya, wanda yake ladan baya ƙarewa, shine da mamamme. Allah shi sada mu da shi. Sai Allah ya ce:
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wasu kalan mutane guda uku a wannan ayoyin. Nau'in mutane guda uku, na farko Allah ya ce alladhina yastajabu li rabbihim. Na'am, wato walladhina yakhshawna yajtanibuna kaba'ira al-ithm wal fawahisha. Nau'in mutane na farko da Allah ke ba mu labari shine waɗanda suke nisantan manya-manyan zunubai. Yajtanibuna kaba'ira al-ithma, suke nisantan manya-manyan zunubai, wal fawahisha, suke nisantan alfashoshi. Wato zunubin da ake mashi alfasha shine zunubin da ya kamata ya mutum haddi bayan ya aikata shi. Kamar zina ana mashi haddi, to yana suna nisantar zina. Kamar sata ma ana mashi haddi, suna nisantar sata. Gazafi ma ana mashi haddi, suna nisantar irin waɗannan laifuka. Kaba'irorin zunubai da alfasha duka waɗannan bayan Allah su suna nisantar irin wannan ayyuka, ba sa shiga cikinsu. Allah ya samu na ciki. Bayan sun nisanci waɗannan manya-manyan laifuka, wa aqamus salata, kuma suke tsaye da sallah. Aha, wa idza ma gadibu, kuma idan sun yi fushi wanda dalili ya sa an fusata su, hum yaghfirun, sai su zamanto suna gafarta ma waɗanda suka fusata su. Su waɗannan nau'in mutanen nau'in farko ne daga cikin mutanen da Allah ke yaban su. Allah ya samu da cikin su. Zamanto kana cikin wanda suke nisantar manya-manyan zunubai, su shan giya, su zina, su caca, sauran zunubai da Allah ya nuna manya ne, duk kana nisantar su ta kowane irin hali na alfashoshi. Sannan kuma kana nisantar idan ma wani ya fusata ka, ba ka mai da martani, ƙarshe ma ya kake ce ka yafe mishi. Allah ya samu na cikin su. To wayannan nau'in mutane su ma suna neman, ba wani dalili suke yin wannan, ba wani dalili ya sa suka nisanci zunubai ba da manya-manyan alfasha da yafin da suke wanda suka fusata su, saboda kawai suna neman Allah ya tausasa musu su ma. Ba suna yi bane duk ba su da wayo, da wayansu, amma sun sani akwai alkhairi a cikin irin aikin. To sai nau'i na biyu, su ne wa'inda walladina stajabu li rabbihim, su ne su kuma suke karɓa wato kiran da ubangijinsu ya masu. Allah ya ce a kaɗe tashi, suna kaɗe tashi. Allah ya ce a bautata masa, suna bautata masa. Allah ya ce a bin manzansa, suna bin manzansa. Sun karɓa ma kiran ubangijinsu.